Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Anty Sadiya zaune a ɗakin 'yar uwarta Habiba, an cika mata gabanta da kayan lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. 'Yar uwar nata ce ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama, ta samu guri a bakin gadon ta zauna suna fuskantar juna. Tambayar da ta jefo mata shi ne, innanmu ta san cewa za ki zo gurina ne yanzun haka? Ko daga gidan mijinki kika zo nan? Anty Sadiya wacce ke ɗaukar goron kunun aya mai sanyi da zaƙi ta ce ba ta sani ba gaskiya. Sai Habiba ta yi ajiyar zuciya ta yi shiru tana mai ƙura wa 'yar uwarta ido wacce ke kwankwaɗar kunun ayar ta hankali kwance. Sunan Sadiya ta kira cikin nunawa a fuskarta tana son su yi magana serious da ita. Habiba ta ce, Sadiya, ina son ki kwantar da hankalinki ki saurare ni da kyau da kunnen basira. Ke dai ba yarinya ba ce yanzu, ya kamata ki san ciwon kanki. Ganin serious matter ne za su yi magana a kai ya sa Anty Sadiya ta mai da hankalinta ga 'yar uwarta. Habiba ta ce, kada ki ji ga wani ko wata wannan zancen da zan faɗa miki. Ki ji shi a bakina. Ki ji shi a bakina, mamanmu mayya ce. Da sauri Sadiya ta ɗago kai ta dubi 'yar uwarta cikin ɓacin rai ta ce, a fusace Habiba, ke ma kin tafi gurin malaman zamani sun haɗa ki da uwarki ko? Habiba wacce idonta ya kawo hawaye a lokaci guda ta ɗan share hawayenta. Ta haɗe wasu yawun baƙin ciki ta ce, kada ki manta cewa ni ma mahaifiyata ce, ba ke kaɗai ta haifa ba. Don haka idan za ki iya saurare ta, don haka idan za ki iya saurare na ki kwantar da hankalinki in maki bayani. Sadiya ta ga babu wasa fa ko wani wargi a harkar, dole ta ƙura wa 'yar uwarta ido. Habiba ta ce, mutane sun daɗe suna zargin innanmu. Amma abinka da ɗa da mahaifi sai sam ban yarda ba cewa gaskiya ne. Ina gida aka ce min ga innanmu can. Ina gida aka ce min ga innanmu can ta tafi gidan surukanki, wai matan gidan iskarsu ya tashi, daga ciki har da Mariya. A fusace na taho daga gidanmu. Na ga taron mutane da fifi a ƙofar gidan, sai ga ta ta fito a wulaƙance daga cikin gidan. Na tare ta ina faɗa ina cewa ni sai na yi ƙararsu, duk da akwai mutunci a tsakaninmu da su. Amma suka yi mana wannan cin fuskar haka. Zan sa a ba ta ruwan maita in har tana da shi, kowa ya sani. In ba ta da shi kuma a fitar da ita daga zargin bakin duniya. Ta yi shiru tare da haɗe fuska ta haɗe wani irin takaici tukun ta ce, Sadiya, sai innanmu ta ce min idan na ƙara zancen zuwa shan ruwan maita sai ta yanke min ƙauna. Dole ina ji ina gani na ƙyale duk inda ta bi ana gudunta cikin shiyyar mata da yara har ma da maza. Sai wata rana na zo gaishe ta, kafin in shigo gidan sai na ji tana wani abu. Ina cikin dubawa sai nake jin muryar innanmu tana cewa wai yanzu mugun tsohon nan duk ya sa dodonta cikin wani yanayi. Ga shi abin da yake samowa yanzu ko kwatan shi bai samowa. Don haka ita wallahi duk yanda za ta yi ta rama abin da aka yi mata sai ta rama. Haka dai ta iya haƙuri a kan yaranta, ta ba da mahaifinsu. Balle wani ƙaton banza ya kawo mata cikas a cikin al'amarinta don ana baƙin ciki da ita. Hala in ta mutu su wane za ta bar wa arzikin ba ɗiyarta ba su ci tare da mazajensu. Ta ce wallahi Sadiya, faɗuwa ne kawai ban yi ba a gurin da nake tsaye. Sai dai na ji kukan wani abu na ɗan leƙa domin in ga ko mene ne. Ke wasu irin halitta ne kamar maciji, ga shi nan dai ban san yadda zan kwatanta miki su ba. Suna ta walƙiya a tsakar gidan har hawar jikinta suke, ba ta damu ba. Amma da na ɗan taka don in koma baya sai kawai waɗannan halittun suka ɓace kamar walƙiya, ban gan su ba. Kafin Habiba ta ci gaba da zancenta sai Sadiya ta sa kuka irin mai tsuma rai. Gaba ɗayansu suka taru suna kuka cikin tashin hankali. Babu mai rarrashin wani daga cikinsu. Sai Sadiya ce ta yi ƙarfin hali cewa lallai na yarda da zancenki.
Nan ta kwashe labarin irin abin da ya tashi shige mata a gabanta har ta yi ciwo kamar za ta mutu. Da yanda hannayenta yanzu suka koma kamar sun lanƙwashe, ba sa miƙewa. Kuka sosai Habiba ta yi, ta yi shi ne Kuka sosai Habiba ta yi, shi ne ba su samu labari ba. Sadiya ta ce sai daga baya nake jin cewa wai innarmu ce ta ce ina ruwanta a lokacin da aka bugo mata waya. Nan dai ta kwashe labari ta faɗa wa 'yar uwarta kaf. Cikin kuka Habiba ta ce to waye jinyar ki haka Sadiya? Ta ce wallahi Minatu ce ta yi jinyata. Sai daga baya ta samo min wata mata 'yar aiki ta dinga taimaka min. Habiba ta ce amma ko wagga ɗiya ta yi miki mutunci gaskiya. Don wace kishiya ce za ki samu yanzu ta yi miki hakan? Sadiya dai ta ce amma dai kin san kishiya ba ta yi ma abu don Allah, don haka ta dai yi ne don wani manufar ta kawai. Habiba ta ce haba dai Sadiya irin waɗannan ƙoƙarin haka. Habiba ta ce haba dai Sadiya irin wannan ƙoƙari haka har mutum zai yi don sharri. Sadiya ta ce ai ko sai ta yi don she. Sadiya ta ce ai ko sai ta yi don sharrin miji ya ce ita ce ta Allah ko? Haba Sadiya ai ko ma me ya yi ta dai yi ita ɗayar matar ta yi miki ne? Sadiya ta ƙara taɓe baki ta ce wannan 'yar iskar wa ke zancen ta ko sannu ban samu ba daga gare ta tunda ta san sharrin da ta yi min. Wani sharri kuma? Sadiya ta ce wai turo min mugun abu in ba ita ba to wane ne? Ai ba yau muke tare da mijina ba. Wani abun bai taɓa samuna ba sai yanzu. Habi ta ce ke Sadiya kada ki ɗaukar wa kanki wahalar zato. Wa kike zaton cewa za ta yi miki hakan a cikinsu? Ta ce kada ki jawo kanki zunubi a banza wallahi. Nan dai suka yi ta hira a tsakaninsu suna tattauna yadda al'amura suke musu. Da kuma mafita ita Habiba take wa 'yar uwarta nasiha a kan zaman duniya. Har washegari ba mu haɗu da Yaya Abubakar ba, wanda tun jiya da Mama ta yi mana cin mutunci ya fita, bai shigo fat ɗinmu ba. Sai wayar da ya bugo min sama-sama yana cewa na sha magani na kuwa. Ina ba shi amsa na ji ya kashe wayar ba tare da cewa komai ba. Sai yanzu na kira layin shi na shaida mai cewa ina son in tafi garin Kalgo gurin gwaggona don in dubo ta saboda ta samu karaya a hannuwanta. Muryar shi ya tabbatar min da cewa yana barci ne a lokacin. Sai dai na daure na faɗa mai ina son zuwa. A taƙaice ya bani amsa da cewa in bari zai zo mu tafi tare. Ban so hakan ba don yini na so na yi a Kalgon don sai yamma za mu dawo. Ya Abubakar sai zuwa 12 rana ya shigo gidanmu cikin shiga na mutunci da kamala. Fat ɗin mahaifiyar shi ya wuce direct don su gaisa. Mama Ladi tana daga zaune a ƙofar ɗakinta fuskarta da gani tana cikin damuwa a lokacin. Da haka ya zauna saman tabarmar kabar da ya gani a shimfiɗe. Sai lokacin take cewa wai ya tashi ya shimfiɗa mai tabarmar roba saman wannan na kaba ɗin. Ya ce no, a bar shi kawai don ba zama zan yi in daɗe ba. Za mu tafi Kalgo ne gaida Gwaggo Habi. Wayyo yau ina wuta mama ta saka Yaya Abubakar wanda take ganin ya zama sallamamme a gare ta. Yanzu mai sunan Malam ba ka tafi ka gaida 'yan uwana ba amma shi ne wai har za ka tafi gaida 'yar uwar matarka? Ya ɗago kai cikin mamaki ya ce yanzu kuma Gwaggo Habi ta zama 'yar uwar matata kenan? 'Yar uwar mahaifina ce fa ita ba wai dangin mata ba wai dangin babata ba. Idan da 'yar uwar Mama Saratu ce shi ne za ki ce dangin matata ce ita. Ko wace ce in dai Habi ce ba za ka zo. Ko wace ce ɗinka in dai Habiba ce ba ka zuwa ko'ina. Ya miƙe tsaye yana cewa zan fita, dama akwai abin da nake son zuwa yi zaure, don haka bari kawai na tafi. Sai kuma ya murmushi yana cewa sai dai kuma su Baba gaba ɗayansu suna ƙofar gida da Malam Tsoho. Na san cewa da na fita tambaya ta za su yi ina na baro ita Minatun kuma. Ka ce musu kana zuwa ka dawo mana. Ba shi kenan ba, sai dai kai tahiyarka inda za ka. Ya ce haba mama, ni me zai sa in musu ƙarya, cewa dai zan ke ce. Cewa dai zan yi ke ce kika hana don zan tafi nawa sabgar. Yau Allah ya gwada min ɗa. Yanzu ashe halin nan naka na rashin ɓoye gaskiya yana nan? To yaya kake zama da matanka don dai duk mai mata biyu ba ya shuka gaskiya.
Dariya maganar ta ya ba wa Yaya Abubakar don dai ya san yadda tun yana yaro suke wasa da ita a kan ƙarya. Ya ce na tafi sai na dawo. Ni kam tun da Yaya Abubakar ya tura cewa a ce in fito mu Ni kuwa tun da Yaya Abubakar ya tura cewa a ce in fito mu tafi ban tsaya jiran komai ba. Don dama da 'yan kunnena nake zaune, sai kuma yaran Baban Musa. Duk biyu, don haka su biyar suka matsa a bayan mota. Na fito sanye da wata doguwar riga baƙa ta sha kwalliya mai kyau daga cikin kayan lefen Yaya ya sayo min yake. Mun ɗauki tsarabar da na zo wa Gwaggo na da shi da sauran sayayyar da na yi mata a nan. Kafin motar mu ya ɗaga har 'yan gulma sun tafi faɗa wa mama. Ba wasu ba ne CID ɗin mama sai ɗiyar Anty Mariya da take riƙowa har su biyu, mace da namiji. Ni da Yaya Abubakar muke gaban mota sai su sisters ɗina zaune a bayan mota. Kowaccensu ta fito da kaya na ƙasan akwatinta ta saka. Maimakon mu miƙe hanyar mu sai na ga ya juya akalar motar shi zuwa cikin gari. Alairu Quarters muka nufa. Hakan ya sa ni gane cewa gidan Anty Safiya za mu. Ba ƙaramin daɗi na ji ba saboda na gane cewa Yaya Abubakar zai cika min alƙawarin kai ni gidan dangi da kanshi. Don haka wani murmushin daɗi na saki tare da lumshe idona a hankali. Sai lokacin da muka bar unguwarmu ne na ɗan juyo ina cewa yaya ina kwana? Sai da ya karya kwana tare da gyara tuƙin shi yake ce min yaya kuka kwana, ya baby na? Na amsa a hankali da cewa lafiya ƙalau. Ya baƙunta da haƙuri? Hmm kawai ya ce. Ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Sai kwatancen hanyar gidan anty muke mai. Shi dai bai ce mana ƙala ba har muka kai ƙofar gidan Anty Safiya. Mijinta muka fara gani a ƙofar gidansu inda ya fara yin min wasa kamar yadda yake min da can baya. Amma sai na yi murmushi kawai ban ba shi amsa ba. Na ce mai ina wuni, ya aiki? Ya ce da godiya. Ya juya gurin Yaya Abubakar yana mai gaishe shi cikin girmamawa ya ce matan manya kin ga addu'a. Kin ga ana ta addu'a ya zama gaskiya ko? In na ce miki matar manya ce ke sai ki ce ina maki addu'a auren tsoho. Na ce kai baban Dile ba ka mantawa ko? Na yi murmushi na shige cikin gidansu. A nan muka bar su shi da Yaya Abubakar. Sosai Anty Safiya take murnar ganin mu gidanta duk da ta rasa abin da za ta yi don murna. Yaya Abubakar suka shigo gidan da shi da Baban Dule suna ɗan hira sama-sama. Babu kujerar kirki a falonta, ga gidan irin na kwatas amma ba kyan gani sam don ba tsari. Mun ɗan taɓa hira da ita inda muka yi mata sallama kuɗi masu yawa ya ba mai gidanta wanda muke cewa Baban Dule. Tun fitar mu gidan na ga duk yanayin shi ya canza sosai, murmushi na a raina don na san tarko na ya soma aiki kenan. Mun ɗauki hanyar da zai kai mu garin Kalgo Yaya Abubakar ke tambaya ta cewa babban sisters ɗin shi wacce ce ita a ƙauye? Babban sisters ɗin shi wace ce ita a ƙauye take aure? Nake cewa ƙauyensu yana nan Masama. Sam Yaya bai san gidan Gwaggo Habi ba sai da muka gwada mai abin da ya sani ya gane cewa bai san gidan kowace mace a family ɗinmu ba. Allah sarki Gwaggo Habi. Gidan tsohon gida ne sosai duk ruwan sama ya dirje gidan. Muka fita daga motar tana zaune a cikin wani ɗan rumfar kara a gefen ɗakinta. Kanta da wani kitson soro guda shida maƙal-maƙal da shi tamkar an yi shekara ba a yi kitso ba. Ƙofar ɗakin duk ya ƙwaƙule sosai don daga inda ya zurma za ka iya hango cikin ɗakin. Sai murna take yi da lale marhabin da ganinmu don har Yaya Abubakar sai da muka shiga gidan da shi. Ni da kaina na shiga ɗakin Gwaggo. Na ɗauko mana shimfiɗa. Daga inda take zaune take cewa in duba bayan ƙofa akwai tabarma sabuwa yana nan in ɗauko. Kayan tsarabar ta muka zube mata su a ƙofar ɗakinta tun shigowarmu. Gaba ɗayanmu muka hau saman tabarmar saboda babba ne sosai. Nan suka shiga gaisawa da shi a cikin girmamawa sai kallon gidan yake yi yana girgiza kai kawai. Bayan sun gaisa da shi Gwaggo ta juyo gurin da nake zaune. Ƙafa a tanƙwashe tana cewa tubarkalla Minatu ƙaruwa muka samu haka? To Allah ya sauke ki lafiya. Ƙaramar ƙanwata ta amsa da cewa amin. Abin dariya ya ba wa Yaya Abubakar don sai na ga ya ɗan jawo ta zuwa jikin shi.
Ya lakuce mata kumatu a cikin wasa yake cewa ashe kin san addu'a ko? Can yaya ya miƙe tsaye ya fita yana waya, hakan ne ya ba mu damar ƙara gaisawa da gwaggona. Muka yi mata ya jikinta. Miƙewa ne na cire hijab ɗina muka fara gyara wa Gwaggo gidanta da ya yi kaca-kaca. Na buɗe jakata na ciro kuɗi na ce su fita bakin hanya su sayo mana abubuwan abinci saboda mu dafa. Don na ji yaya ya tada motar shi, hakan ya tabbatar min da cewa ya tafi. Tsaf har banɗaki muka gyara na Gwaggo. Mun sha albarka ya fi dubu a ranar. Mun yi girki mun zuba a ƙaton tire muna ci ni da 'yan uwa. Sai daɗin kasancewa a hakan muke yi. Muna tsaka da cin abinci muka ji dirar mota a ƙofar gidan, wanda kuma ya daidai da dawowar mai gidan Gwaggo daga kasuwa wurin sai da kayan miya. Ƙatuwar katifa ce muka ji sallamar wasu matasa mutum biyu suna shigowa gidan da shi. Yaya Abubakar daga bayansu shi da Baba Wada da baƙonmu Baba Hamza suna ɗauke da buhun shinkafa da su mai da sauransu. Ya yi mamakin ganin mun gyara ko'ina mun share mun tara karare guri guda muna cinna musu wuta suna ƙonewa, ga kuma abincin da muke ci ni da 'yan uwa a cikin ƙaton tire a gabanmu. Sai sannunku da zuwa muke ta musu suna karɓawa. Baba Wada ne ya jagoranci kutsawa da katifar ɗakin Gwaggo bayan an ƙara rage kayan da muka gyara ɗazun. Daga gurin da nake zaune muka ɗan haɗa ido da Yaya Abubakar. Ya sakar min wani lallausar murmushi tare da min sigina. Wai na faye ci. Murmushi na tare da ɗan dukar da kai a cikin kunya ina cewa su Baba Hamza a ɗebo musu abinci ne? Baba Wada ya ce kamar kin san muna jin shi kuwa, don muna gurin gantali aka kira mu. Ƙanwata Zinatu ce ta miƙe ta zubo musu abinci a wani ƙaton silba mai faɗi. Sai kuma ta ɗauko wa mijin Gwaggo nashi da muka saka mai tun gamawar mu. Maƙwabtan gidan Gwaggo da 'yan garin sai zuwa gaida mu suke yi suna ci. Sai zuwa gaida mu suke yi suna cewa masha Allah Habi ashe kina da iyali haka? Sai kuma a shiga ɗakin a leƙa ana kallon katifar da aka sayo wa Gwaggo. A can gefe guda kuma mijin Gwaggo ne da Yaya Abubakar zaune suna tattaunawa. Za mu iya gane zancensu kamar suna magana ne a kan zagaye gidansu. Gwaggo da jama'arta sai murna da fatan alheri suke mana. Zuwa ɗan wani lokaci Yaya ya miƙe yana cewa mu shirya mu tafi gida. Ba don mun so ba muka fara shirin tafiya gida, sai godiya Gwaggo ke yi har da hawayenta. Muka fito gaba ɗayanmu idon mutane a kanmu ca suna faɗar albarkacin bakinsu ƙarya da gaskiya. Muka kama hanya misalin ƙarfe 4 da wani abu na yamma zuwa gida. Sai da muka yada zango gurin Anty Samira a asibiti muka gaida ita, tana ta jin daɗin ganinmu. Tana min ƙorafin wai na ƙi zuwa in zauna mu yi hira tun da na zo, nake ce mata wallahi ban jin daɗin warin asibitin ne shi ya saka. Dariya ta saka min tana cewa ai ni kam na san cewa za a rina wallahi tun ranar da na gan ki. Haba Anty Samira, yanzu wani canzawa ne da za ki ce min wai wani abu za mu yi magana? Za mu yi magana yaya ya shigo shi da su Baba Wada da Hamza. Muna daga gefe suka isa gurinta suna gaishe ta tare da tambayar ta ƙarfin jikinta. Mun ɗan jima har gab da sallar magrib sannan muka nufi gida a cikin jin daɗi duk da a gajiye muke. Amma ba ma jin komai saboda mun tafi gurin 'yan uwa. Muryar 'yan rakiyar da suke shewar jin daɗi mun tafi kalgo tare ya sa mutanen gida gane cewa mun dawo a lokacin. Ina shiga fat ɗinmu ne mama take mana sannu da zuwa, na ce wanka zan yi ko zan ji daɗin jikina. Mama ta ce min in yi maza kafin almuru ya sauko don ko da ba ciki gare ni ba, ba a son yin wanka a wannan lokacin. Da sauri don dai ina son yin wankan na nufi bathroom na watsa ruwa kawai, ban tsaya sa sabulu ba. Na fito na yi alwala na shiga ɗaki. Sai na ji wayana yana ruri cewa kira ya shigo. Tsaki na ja ina cewa waye zai kira ni a wannan lokacin? Sunan Baba Ramatu ne na gani a rubuce, da sauri na ɗauka ina cewa ai na yi fushi Baba Ramatu, amma sai na ji muryar tana cewa uwar ɗakina, yanzun nan matar gidan nan ta zo. Wai na ba ta key ɗin ɗakinki za ta ɗauki wani abu a ciki. Da sauri na ce inna lillahi, kin ba ta ne Ramatu? Ramatu ta ce haba dai uwar ɗakina, ai na san halinta don haka na ce mata ai da shi kika tafi. Don dama ban taɓa buɗe ƙofar ba bayan tafiyar ku.
Wani irin mamaki ne na ji nake cewa Ramatu, wani sharri za ta yi min a ɗakin kuma? Ta ce ni ma tunanin da nake ta yi kenan tun ɗazun ni ma. Na ce cap ɗin ashe akwai magana. Dan duk ta yi gigin buɗe min ɗaki wallahi ba zan ƙyale ta ba ni ko. Ramatu take ce min yanzu an samu mai gadi kullum sai ta fita ta yi masifa da shi wai ya ƙi bari abokanta su shigo gurinta. Murmushi na ina cewa ƙyale ta kawai ba zai yarda ba ai dan mai gidan ya kafa mai doka sosai. Ramatu ta ce wallahi ba ki ga yadda ta dinga min masifa ba. Dan na ce ki bai hannuna. Dama tun da na ga tana son jana a jiki na fara shan jini na da ita ina kaucewa. Dan na san cewa ba alheri za ta shuka ba sharri take son ƙulla min. Da zarar na gama ayyukana sai kawai na shige ciki abina ba tare da na tsaya jiranta ba. Allah ya kyauta ne. Allah ya kyauta na ce tare da mata sai an jima. Zan yi sallah saboda an fara kiran sallah ko. Ina idar da sallah nake jin muryar Anty Mariya a fat ɗinmu ta shigo tana cewa wai ko Minatu na gidan nan? Na fito daga ciki ina cewa ina nan anty, ina wuni? Ta amsa min wani iri ciki-ciki. Wai tambaya ta take yi da na tafi da su Zinatu unguwa me yasa na bar yaranta ban ɗauke su ba na je da su. Na ce anty ko da muka shirya tafiyar mu ba sa kusa lokacin. Yaran Baba Musa ne kawai a gari. Yaran Baba Musa ne kawai a gurin kuma tare muka tafi da su. Minatu kada ki jawo raba ɗayan biyu fa, ki ce za ki nuna mana bambanci. Ai su ma waɗannan yaran da kike gani ai yaranki ne ko banza. Dan na ɗauka cewa ɗiyarki ne su ma tunda ƙanwata kike. Amma wai kina ganin su kika sa 'yan uwanki a gaba kuka wuce kuka bar min su. Amma ku yi abinku don wuri kuka samu shi ya sa. Dan dama hakan kuke so a yi ai. Ta juya fu suka haɗu da babanmu a hanya yana shigowa gida don dawowar shi kenan. Irin yanayin da ya ga ta fita da shi ya sa shi gane cewa ba lafiya ba kenan. Tun daga nesa yake tambayar Mama Saratu lafiya ta tsaya mai wani inda-inda ya daka mata tsawa ba shiri ta shiga faɗa mai abin da ya faru. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.